Ga labarai tara da ke tashe a Barcelona a wannan rana. Farawa da bismillah a labari na farko. Jaridar France Football na shirin sake bayar da kyautar Super Ballon d'Or a shekarar 2029. Wannan shine karo na farko tun bayan shekarar 1989 da za a bayar da wannan babbar kyauta ta musamman. Na biyu, tashar YouTube ta Lamine Yamal ta kai mabiya miliyan 1 daga buɗe ta. Wannan babban nasara ce ga matashin ɗan wasan wanda ya shiga fasahar zamani domin a dama da shi. Na uku, kulob ɗin Real Madrid ya buƙaci alƙali ya ba su cikakken damar duba dukkan rahotanni na bincike da takardun da suka shafi shari'ar Negreira domin su duba da kansu, kamar yadda jaridar Masa ta rawaito. Na huɗu, Barcelona na duba wasu 'yan tsaron tsakiyar baya da za a iya ɗauka a kasuwar watan nan na Janairu. Sunayen dai da ke kan teburin Barcelona a yanzu haka sun haɗa da Nicolas Otamendi, Stefan de Vrij, Marcos Senesi, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. Na biyar, Espanyol za su sanya ragar kariya a bayan ragar da ke filin wasansu domin hana magoya baya jefa abubuwa ga Joan Garcia wanda suke shirin yi lokacin da za su kara da Barcelona a watan gobe. Kulob ɗin na birnin Barcelona na son kaucewa hukunci daga mahukunta idan irin haka ta faru. Ba sa son jefa Espanyol a cikin matsala kamar yadda suka ambata. Rahoton Mundo Deportivo. Na shida, Barcelona ta shirya domin ta rubutawa hukumar La Liga rashin halartar Christensen a hukumance a wasanni da za a buga na tsawon lokaci domin ta samu damar sayen sababbin 'yan wasa. Ana sa ran za a kammala dukkan matakan doka kafin ƙarshen shekara domin a samu wuri na sayen ɗan tsaro a kasuwar hunturu mai zuwa. Domin kaucewa wannan dokar ta ƙayyada cinikayyar 'yan wasa, wato dokar nan ta 1-1. Har yanzu ba a yanke shawara kan wani ɗan wasa za a siya ba, kuma kulob ɗin ya ce ba zai sayi ɗan wasa ba sai wanda zai iya fafatawa a gurbin farawa, wato first 11. Aikin na ci gaba, ana kuma sa ran za a samu mafi alheri yayin da kasuwar Janairu take ƙara tunkara, kamar yadda jaridar Diario Sport suka wallafa. Na bakwai, Hansi Flick ya bayyana wa Barcelona cewa ni fa a yanzu dole ne a sayo ɗan tsaron tsakiya a watan Janairu. Haka kuma Hansi Flick ya nuna damuwa ta ɓangaren 'yan baya, don haka ana neman samun ɗan tsaron da zai iya taka leda ba a tsakiya kaɗai ba har da gefe, kamar yadda Diario Sport ta ƙara rawaitowa. Na takwas, a jiya ne hukumar La Liga ta zaɓi Lamine Yamal cikin 'yan takarar ɗan wasa mafi kyau a watan Disamba a gasar La Liga, inda ake sa ran Lamine Yamal ka iya lashe wannan kyautar. Haka kuma an zaɓi Hansi Flick cikin 'yan takarar masu horarwa mafi kyau na watan Disamba a La Liga, kamar yadda dai aka sanar a hukumance a kafafen sadarwa na zamani na wannan hukuma. 'Yan amana, tsakanin Lamine Yamal da kuma mai horarwa Hansi Flick, wa kuke tunanin zai lashe waɗannan kyaututtuka? Za su lashe duka ne ko kuwa ɗaya ne zai lashe? Na tara, Deco da Hansi Flick sun cimma matsaya kan manyan buƙatun sayen 'yan wasa a bazara mai zuwa, inda Deco da Hansi Flick suka zauna suka tattauna baka da baka, gemu da gemu, inda suka yadda akan cewa dole ne su samu ɗan tsaron tsakiya, ɗan wasan gefe da kuma ɗan gaba mai lamba 9, kamar yadda La Vanguardia ta rawaito. 'Yan amana, shin kuna ganin wannan ita ce buƙatar Barcelona? Ƙarshen labaran kenan, 'yan amana. Ku bayyana mana ra'ayi, wani labari ne ja hankalinku? Mun gode, a huta lafiya.